Magana ta gaskiya bayi ta ƙwace duniya.
Breaking.
Mai rabo ya samu, mara rabo sai dai maula. Lallai lallai, bismillah Allah, Allah sarki mabuwayi. Aro salati gun manzon mu mahaƙurci. An ce Pi ƙarya ce, mu kuma mun ce gaskiya ne. Pioneer kowa na murna, lallai mun shiga daula.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan channel ɗin namu na Salinga Network. To, a yau ma dai muna tare da Malam Muhammad Idris Musa, wanda muka tattauna da shi dangane da abin da ya shafi harkan Web3, wato blockchain. Lecturer, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Kana lafiya?
Tashi lafiya.
Ya ayyuka, ya jama'a?
Alhamdulillah, jama'a ya ƙoƙari.
To, Mun gode Allah.
Masha Allah.
To, wannan shine program ɗinmu na farko a wannan shekara 2026. Kamar mun baka manta ba, mun gaya ma jama'a da dama cewa wannan shekara zai zo da abubuwa na ban mamaki, na ban sha'awa da sauransu. Sai dai me, sai wanda Allah ba shi tsawon rai kuma masu haƙuri za su iya gani. Wa'insu irin abubuwa ne kake gani ya kamata al'umma wanda suka yarda da wannan space ɗin su mai da hankali a kai?
Na'am. To, yanzu abin da ya kamata dai mutane su fi mayar da hankali a kai. Na ɗaya, su san meye artificial intelligence. Lalle lalle mutane su yi ilimi a kan shi, su san yadda za su sarrafa shi, su san kuma ya ake aiki da shi. Sannan na biyu, mutane su gane cewa duniya yanzu ta juya kan harkar yanar gizo, komai ya koma kan digital. Da wannan waya yanzu za ka iya amfani da ita a harkar online, za ka kuma samu kuɗi ba tare da ka ci wani wahala ba, illa bai wuce kai rubuce-rubuce ba ko ka tura saƙonni. Wannan dalilin shi zai baka dama ka samu kuɗi. Sannan abin da ya danganci kuma mutane su ƙara fahimtar cewa ɓangaren hada-hadar kuɗi shi ma yanzu ya canja. Kuɗi na takarda ƙarshen su ya zo. Hada-hadar kuɗi yanzu daga wannan kuɗi da muke gani na takarda, yanzu technology shi ne ya kawo kuɗin takarda, kuma ya zo ya kawo su ɓangaren banki suka zama in digit. To shi ya zamana wannan technology ya ƙara canjawa, ya kawo su based on cryptocurrency kenan, encrypted abu kenan. To kaga kenan ƙarshen kuɗin takarda ya riga ya zo ƙarshe. Bankuna waɗannan da ake ganin su, kamar yadda Turawa yanzu suke kiransu, sun zama traditional banking. Kamar yadda bature ya ce abu ya zama traditional, ya zama tsoho.
Ya zama tsohon
Tsohon yayi. Yawa, saboda haka su already dama ci gaba yana zuwa musu. Kamar yanzu misali in muka duba daga baya, kafin ATM ya zo mana, ina gani musu shekaru wajen nawa kafin ya zo mana.
Sosai, amma su can sun daɗe.
Sun riga sun yi nisa da shi, wanda har ya zo mutane suke mamaki, wai zaka je ka sa kati wai ka danna, wai sai ka ga wai kuɗi ya fito.
Eh, suna ta mamaki.
To shi ma haka yadda ci gaban ya zo haka, to shi ma wannan tsarin sai ya zamana wannan kuɗi na takarda, sakamakon danniya da zalunci da ake samu akan al'amuransu, sai ya zamana an canza technology nan, sai ya zo sai kawo ƙarin wani tsarin kuɗi kuma wanda ya zama na cryptocurrency. Wannan cryptocurrency ya kasance kai kake da iko da dukiyarka, ba wani wanda yake da iko da ita zai iya juyawa ko ya sa ma takunkumi ko ya sa ma dukkan wani abu ko ya iya leƙe ya san me yake wakana da wannan dukiyar taka, sai kai da kanka, in kai ka bada dama kenan. Ba wanda ya isa ya buɗa ya gani sai kai dai da kanka. To shine wannan ci gaban sai ya zo. To mutanen mu lallai ya kamata a ce sun samu wayewa, su san me haka, su san kuma inda duniyar ta fuskanta kenan. Sannan kuma in zan daɗa mutanen mu misali yanzu, in kana ganin misali a ce ma ko za ka danna waya ka samu kuɗi, ko za ka kalli bidiyo a waya ka samu kuɗi, ko wani application da za a ce ma za ka iya tafiya kana tafiya yana cikin shi ma ka samu kuɗi, to mutane za su ɗan yi inkari, wasu ce haka, to amma bari in ɗan ba da wani misali guda ɗaya.
Yawwa. Ni ma kaga zai ga.
Yawwa. Technology lokacin da ya tashi zuwa, mu ɗauki misalin solar system. Sai aka ce maka gashi fasaha ta zo, wannan hasken rana, akwai abin da aka ƙirƙira zai karɓi hasken ranar nan, zai baka wutan NEPA.
Yes. Wutar lantarki da ka saba amfani da shi.
Wutar lantarki da ka saba amfani da ita, wadda kake cin wahala da ita, ta kasa zaman maka. Sai aka ce maka to ai wannan fasaha ta technology, to sai ta zo maka da wani fasaha Cewa wannan hasken rana da muke gani, ai za mu iya sarrafa shi, sai ya zama mun yi saving energy daga gare shi, sai ya zama mun samu wutar da muke da buƙata da take ba mu wahala ba mu samu. Sai ya zama na gashi kana sa wannan solar za ka samu wutar ka.
Za wuta ta Abu ne, yes.
To ai shi ma sai ka imagine lokacin da in aka ce ma hakan zai faru, za ka ce ƙarya ne.
Kuma ya faru.
Kuma gashi ya faru.
Kuma yana ci gaba da faruwa.
yana ci gaba da faruwa. Mutane rawar jiki suke yi, suna son ya za a yi su mallaki solar a yau tun kan lokaci ya ƙure musu.
Ƙwarai kuwa. Yanzu wani harsashe da bincike da masana suka yi sun tabbatar da cewa kamar yadda kuɗi zai zama naira a bola ko dala a bola ko pound ma'ana dai takardar kuɗi a bola. Aha, to yanzu ma wa'yansu masanan sun harsaso cewa fa nan gaba ma shi ma wutar lantarki a bola. Har za a nemi wanda za a ce dan Allah ku zo ku siya mana, ku siya wutar, su ce a'a, ba ma buƙata.
Eh, ai kamar yadda ake misali, duka irin wannan misalin ai abu ne mai sauƙi. Duk wanda ya rayu misali daga 1990s zuwa yanzu, ai in ce kamar daga wanda yake kamar irin daga yan 1990 zuwa yanzu, ai sun riski Nitel.
Ƙwarai kuwa, telefon ba?
Cellphone ke. Wanda telefon kan ma ai ma sai ka cika za a yi ma wayarin ɗin wayar ta zagayo, biyo pole ta biyo pole ta shigo gidanka.
Ta shigo Gidanka.
Alhamdulillah, sai wane da wane. Sai ci gaban nan ya zo, sai ya zama sai aka ce ga waya ta dawo hannu. Yanzu inda za ka ritsa wasu waɗanda suke daga yan 2000s zuwa yanzu, Ba san ta, ba san mece nata ba.
Ba san ta.
In kai musu magana ai ana yin waya da waya, ce ma ai waya wannan waya hannu suka sani, ba san mece ce ba.
Ba san
To kaga ci gaban sai ya zama ya zo sai ya kore wancan.
To ai ni na ga wani bidiyo ma da zan ga bidiyon bature ne ma haka ya ɗauko telefon, sai ya riƙe ko $20 ne a hannun shi, sai ya ce mai ƴar shi ƴar shekara 6 ta wannan, sai ya ɗauko GSM, sai ya ce mata da wannan da wannan amfanin su ya ta ce "Daddy", sai irin mamaki.
Ya za a yi?
Eh, za a yi wannan rungume ma abu wannan ɗan ƙaramin? Sai ya ce ƙwarai kuwa. Sai tsaya ta kalla, sai ya riƙe $20, sai ya ce, "To now idan kika sarrafa wannan, to zan baki $20." Ta kalla, ta kalla, ta ɗauki handle ɗin wayan, ta kalla, ta kalla, bata ma san za ta sa a kunne ba, dan ba ta da idea cewa a kunne ake sawa.
Ya za ta
Kuma in ka lura, shi kanshi GSM yanzu, in yanzu muka gama magana da kai ce za mu yi haka, ai haka zan yi.
Kwarai da gaske.
To asalin ba ta aka samu wancan ba, ka gani, ka gani? To amma kaga ta kasa gane wannan telefon fa.
Shi ne. Yawwa, alhamdulillah. To shi ya kasance lokacin da ya zarta aka tashi aka zo waccan, kaga akwatin waya kenan ake kiranta a baya, saboda ba za ka iya ɗaukar ta ka je wani wuri da ita ba. Sai aka ce to bari a takaita ma wahala. Network ɗin da ake sai an yi wahala an yi wayar ɗin shi da waya kamar yadda ake wayar da wuta, sai aka lalata, sai aka yi network yana yawo a cikin iska ne. To yanzu sai a ce ma network yana yawo a iska, sai ka ce ba zai yiwu ba. Gashi kuma kana amfani da shi.
Ka gani?
Kuma duk technology nan shi ne zai to sai aka wasu aka rasa ce to ai bari an yi ma wayan mobile tafi da gidanka, waccan wayar ga ta a hannunka. Sai aka fara yau mai botura irin su lokacin su Samsung ce da waya da sauransu. Aka fara yi, aka fara yi, sai aka taho ɓangaren Java waya, za ka sa application ka yi waya da sauransu.
Kana da Kana da ƙoƙarin tuna wannan abubuwa.
Za ka zo ana yin Java da sauransu, aka taho tafiya tana tafiya, maimakon wani da sai dai kawai idan na ya yi waya, sai aka fara yi wayar daga ta ai an fara yin waya wayar da take da internet. Za ka buɗe application ka yi waye waye da sauransu. Sai aka ga to ai an ƙara samun ci gaba, sai aka fara yi wayar da ta zama na akwai Symbian, ba na mantawa lokacin kamar Nokia su suka fara yi, sai ragowar kamfanin. To su ma dai ana ta ganin ci gaba yana ta ƙaruwa a harkar waya, a harkar waya, sai aka kwashi gari muna ga wajen tsakanin irin 2000, yana ga tsakanin 6 to 7 ne, sai Android ta fara fantsamuwa a cikin mutane. Aka fara yau Android lokacin ina ga version 4 point wani abu, sai ta fara yawa. A mutane suka fara gani lokacin, ba na mantawa kamar Etisalat ma lokacin na sani su suka fara yi wata ƙira wani Huawei.
Huawei, ƙwarai kuwa.
Wanda suke iya ta layin To suka fara yi wa, aka fara yi abu, a ga waya, ga kyamara, za ka yi hoto, za ka yi waya da za ka yi komai da video call, waya da sauransu.
Sosai sosai, yes. Za ka yi video har video call Da wayan ma ta zo mai video call, sai dai ka ga abin sai ko kuma ka juya haka, kai ba za ka ga mai magana ba.
Sai dai ka sai ka juya Ba front kyamara. To sai ya zama da ci gaban yana ta zuwa ne har aka kai abin da aka yi yanzu. To da ci gaban ya kai ci gaba, to sai sun ga to ai bari a ƙara tsuke wani abu. Duk mutane su gane fa duk a ɓangaren technology ne fa duk ake ta samun wannan ci gaban tun daga farko. Har aka zo waya ta zama abin da ta zama. Yau da waya Za ka kira wanda yake wata duniya daban, ba inda kake ba. Da waya za ka yi kasuwa. Da waya za ka yi tallan kasuwarka. Da waya za ka samu kuɗinka kana zaune. Da waya
Da waya za ka yi gidan talabijin ɗinka.
Komai.
Da waya za ka yi gidan rediyon ka, wanda shi muke yi mu ma yanzu.
Ƙwarai da gaske.
Tunda mu ma muka fuskanci analog ɗin ya abin nan a Sai muka ce bari mu dawo mu ma mu zama abin nan.
Sai a juya. Kuma duk kaga yanzu misali, ko yanzu a haka, duk wa'annan misalan duk su gane, duk kaga technology ne ɓangaren web a haɗe da kuma haɗe da artificial intelligence a ciki.
Ƙwarai kuwa.
Tunda waya artificial intelligence.
Of course.
Tunda maimakon a ce sai ka kare kyamara ko ka yi waye ko sai ka tura abu ko ka hau abin hawa ka tafi inda za ka yi, duk ga ta nan za ta yi maka ita kaɗai, a hannunka za ka zauna ka tafa ta. To sai ya zamana duk irin wannan cigaban, sai ya zamana duk technology nan shine wanda yake zuwa da wannan tsarin. Sannan kuma sai ya zamana idan muka waiwayo shi ma ɓangaren hada-hada kuɗi, inda mutane ya kamata su fahimci wani abu guda ɗaya. A da ni dai ban kashe irin su Shell ba.
Ya wannan ai.
Irin wuri kenan.
Wuri, yawwa, shine dama kwanaki muka ta bincike, muka rasa gane wuri, eh.
Ban kashe wuri ba, amma na kashe kwandala. Wasu ba su san kwandala ba.
Eh, haka ne, kwabo ba.
Eh, inda ku da kuke can baya baya ma kun kashe kuɗin da ba ku san su ba.
Gaskiya ne.
To daga bi da bi aka dinga tafiya, inda na san lokacin da aka yi ₦100. Na riske lokacin. In aka zo aka yi 200, aka zo aka yi 500, har aka zo aka yi 1000. To yanzu abin da zan yi wa mutane tambaya a nan.
To kalle su. Yawa, tunda tambayar su za ta yi.
Wasu daga cikin mu ba su taɓa kashe kwandala ba har yanzu. Kuma ga shi kuɗi ne wanda hukumar ƙasa ta kuɗin ƙasa suka yi wannan kuɗin domin a dinga kashe su. To tambayar da za ka yi wa kanka, ina wannan kuɗi na silalla na ƙarfe suke?
Ƙwarai kuwa.
Kai da kanka ka ƙi amfani ba da su ba. Gwamnati kuma ta yadda ba za ka yi amfani da su ba, ta ƙyale ka.
Ba kuma kawai ta haramta su
Ba kuma ta haramta su ba, akwai su. To kai wa kanka tambaya, shin ina wannan kuɗaɗen suke tafiya? Ya kuma aka yi aka ƙi amfani da su kuma alhalin gashi an yi su? To a nan mutane su gane, okay, wato mu kenan, in ka tambaya kanka sai wato mu kenan mu muna ma da damar da sai kuɗi kaza amma an yi mana za mu iya amfani da shi kenan.
Thank you. Sai wanda muka amince muka ga dama misali yawa eh.
Sai wanda muka amince muka ga dama, sai mu yi amfani da shi. Tun da gashi gwamnatin ta yi kuɗi ƙiri-ƙiri, ka ce ba za ka yi amfani da shi ba, kuma gwamnatin ba ta ce ma dole sai ka yi amfani.
Kuma in ka je aka biya ka albashi, za ka ga an baka naira dubu kaza da ɗari kaza da kwabo kaza.
Ƙwarai da gaske. Da kwabo Kaza. Ina kwabban suke?
Ka gani?
Yanzu kwabbai sun zama sai in digital, wani bai sanya kwabo yake ba har yanzu.
Sosai.
To ina wannan kwabban aka tura su? Kuma ga su akwai su sun yi exist.
Akwai su har yanzu kuma suna nan.
Har gobe, eh, har amma me yasa mutanen mu sun ƙi yadda?
Amma fa wannan fa a Najeriya ne.
A Najeriya.
Yanzu in ka tafi sauran ƙasashen duniya suna amfani.
Suna amfani da
Eh, za inda za ka je shago shine shillings ai da sauransu.
Ƙwarai da gaske.
Ka gani, da za ka je ka sai abu ka ba da salalla da sauransu. Mu ne dai a Najeriya.
Tabbas, eh, muke da mai amfani
A fa duniya gaba ɗaya mu ne kaɗai ina jin ba mu amfani da salalla.
To sai kasance sai mutanen mu suka zo kawai sai muka ƙi amfani da wannan kuɗin. To technology sai ya zamana wai ba ma fa kai a technology ka ba kenan ba, kawai kai ka ga dama ba. Kai da ga da kada su ma nauyi a jikin ka. To sai ya kasance hikima ta cikin abin da ya danganci technology da fasaha. A da in zaka ɗauki kuɗi zaka je ka je daga gari zuwa gari kai kasuwa, kana tsoron kana tafiya a hanya za a yi ma fashi, a ma robbery, a kwashe kuɗinka, a ƙwace, wataƙila ma a yi ma duka ko a kashe ka.
Sosai sosai.
To mu a nan mu ne muke ta rayuwa wata iriya. Dan wani lokacin nakan yi misali, mutum yana da ɗan ƙuƙumin tunanin shi, ɗan guntun tunanin shi da guntun fasaha shi da ko wani tunanin shi, sai ya zo ya yanke hukunci iya alƙaryar shi. Yayin da su kuma wasu suna can kullum ba dare ba rana suna nan suna ƙoƙarin matsala kaza take damun mutane a duniya za a
Ya za a samu abin ƙwarai.
To suna wannan sai ga a maimakon a yi ta tafiya da wannan kuɗin, kamar yadda ake faɗa da daga Shell aka zo wuri ga waye, in aka zo aka ba ni gishiri in baka manda, aka zo aka fara canji na kuma kayan abinci na goods and services, aka zo kan kuɗi, kuɗi daga nan aka fara daga kwabbai, su ma aka gano in zaka ɗebe su niki-niki zaka tafi ai sun yi nauyi. Aka dawo kan aka fara buga na takarda, har aka zo aka fara buga gram na gold, a ce in an nauyi kaza zai iya bada kaza, har aka zo aka wannan. To duk sai ya zamana duk wannan abubuwan duk wahala ne. Yanzu sai a ce ka ɗibi adadin kuɗi mai yawa ka sa a aljihun ka tafi da shi, kaga ba security. Da suke tunanin to ai za a iya mai da wannan tsarin ya zama da mai ya koma in numbers mana.
Ƙwarai kuwa.
Idan ya koma in numbers, tunda numbers ne, figures ne, Idan na tashi, ka yadda, na yadda, ga banki, abu kaza ne kake, naira kaza ake kaza ko dala kaza ake exchange kaza, to sai ka ga AI a wayata, to kana da banki iri kaza? Eh, ina da shi. Pipi pipi, ka tafa.
Shikenan, ka tura.
Ba duk wancan matsalar mun tsallake.
Ni kuma na ga ya shigo, na amince ya shigo.
Ƙwarai da gaske.
Ba wai kuma na gan shi bane a lambobi kawai na gani kuma na yadda.
To alhamdulillah. To yanzu idan ka duba daga irin 'yan shekaru 10 da suka gabata, ka dai ji an ce wai gashi wai an tare hanya, wai an yi robbery, an tare mutum, an ƙwace kuɗi.
Gaskiya ya ragu sosai fiye da tunaninka.
Alhamdulillah.
Gaskiya.
Ko ka ji an ce gashi an waye gari an je kasuwa, ita ma an mata robbery, an waye da sauransu. Sai dai in aje a kwatan ma wani abu, amma kuɗi dai in an je an san baka da shi a ƙasa, sai dai dan wanda ba a rasa ba na kashewa. To duniya tana ta ci gaba, tana ci gaba. To abubuwan da suke ƙara faruwa, sai kasance siyasar duniya sai ta zo ta mamaye duniya a harkar kuɗi, kuma abin yana tasiri, yana damun ƙasashe da sauransu. Ƙiri-ƙiri kana gani kuɗin ƙasarka, saboda baka biyayya wa wata ƙasa, yanzu sai a lalata, sai an sa mata takunkumi, sai a karya kimar kuɗinka da darajar da komai. Yanzu ƙiri-ƙiri man fetur in ka duba a duniya kimar shi kaza, idan an sa ma takunkumi a ƙasarka, duk tsadar shi a duniya, kai naka a karye yake, ba shi da farashi mai kyau. To duniya sai ta kasance ta shiga damuwa da kaɗuwa akan wannan matsala. To amma masu fasaha ne suke tunanin, to ai shi ma wannan za mu iya maganin wannan matsala. Wace hanya ce? To ai ɓangaren blockchain za mu iya juya kuɗi su kuma su koma ɓangaren cryptocurrency. Ba wanda ya isa ya iko da shi ko ya sa mai doka, duk iri ɗaya ne. Duniya ta zama ta yarda da shi. Abin da ake so ko a yadda.
Kawai kai ka amince.
Kai ka amince, ni na amince, mu yadda mu kashe kuɗin nan a tsakaninmu.
Masu kallon mu, bari mu anshi wannan saƙo, alabashi in muka dawo sai mu ɗaura daga nan. A dakace mu.
Like the sun and the moon in the sky, boy, you're making me shine. 'Cause you do all the things that a girl like, girl